Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya baki ɗayan mu. Alhamdulillah, mu ɗan Tijjaniya mu kara gode ma Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah, mu kara gode ma Allah, mu kara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda babu mutum da zai samu ɗaukaka duk yawan tarin hayaniyan karatunsa, wadda dole ba zai sanu ba, ba zai shiga cikin duniya ba, dole sai ya zo ya raɓu da mu, imma ta hanyar soyayya, imma ta hanyar kazafi da karya. Dole sai an samu guda biyun nan sun haɗu da mu kafin nan mutum ya sanu, ya samu suna a cikin kasan nan. Ka faɗa mini malamin izala ɗaya ko malamin wahabiyya guda ɗaya tak, kulli ɗaya tak, wadda ya tashi da'awansa, ya tashi nuna ma duniya shi ya ɗan karatu, kuma duniya ta san shi nan take ba tare da me ya soki janabin annabi ko ya soki malaminmu ko ya kushe ɗarikunmu. Ta nan suke samun ɗaukaka. Wannan shi kuma ta inda ya samu, ta inda yake son ya samu hanyar sanuwa shine ta hanyar Professor Ibrahim Makari. Yake son ya shiga cikin duniya, yake so duniya ta san shi, wanda ya ɗan nemi iliminsa. Watakila ni ban ma ɗauke shi mutum mai ilimi ba, wallahi tallahi, ni da yadda ya ganin magana cewa ban gama alaman wannan abun ba, amma wallahu alamu ne shi bai fara shi ba. Kan san wani yana da ilimi amma bai da magana, bai iya magana ba, bai iya yadda dai yi magana, magana ta sarrafa da magana ba. Amma dai ni a yadda nake jin shi, ban ɗauke shi wani wanda yake da ilimi da har ya kai da Ibrahim Makari zai iya kiran shi ya yi fatawa a gurinsa. Wallahi ni ban ɗauke shi haka ba wallahi. Amma tun da na ji wasu malamai sun ce in ma yana da ilimin, to shikenan mu je a in ma yana da ilimin, mun je a in ma yana da ilimi. Ta wani hanya dai samu, ta wani hanya dai sanu dai shiga duniya? Wallahi wannan ƙasa da mu da yawa ba mu san ba, da yawa a cikin izalun, a cikin wani tarkacin, wallahi ba san ci ba. Amma ta ina dai samu sanuwa? Ya zauna ya yi nazari, ce to bari ta bari shafa, bari ya dan rabu sharing shine kawai bayan tatta mu sai a yi sharing, a tura group group, a tura ko ta ina. Sai zo ya yi wannan abu a gurin ka ba, wannan ba mu yadda ba. Wai har ga littafi wai a hannun Ibrahim Makari, amma wai bai da gurin ba. Ka duba wannan mutumin fa, wai ga littafin a hannun Ibrahim Makari, amma wai Ibrahim Makari bai ga abun da ya tambaye shi ba a cikin littafin. To Allah ka ji fa, don Allah, wai ya muta ya kani ya karyata. Ya subhanallah. To wannan shine fariya. To amma usulubin da ta ɗauke shi ya kawo wannan maganar, ni a fahimtar da na yi shine akwai waɗanda nake cewa to ya ki wai bai yi karatu ba, bai yi menene ba, shine yake cewa to ai har mu waɗanda muke inkari da su ɗin ma, su ma sukan iya tambayar shi, kamar shi da muke ganin shi kamar ba koyo ba a san cin dan ba. To shi wanda muke inkarin muke ganin shi wani abun ma, ai in matsala ta ilimi ne yakan iya kira shi ya tambaye shi. To bari in leka shi da kyau in gani ko ya kai wannan matsayin ne. Kai, karya kake yi. Kai, babu. Kai, babu, ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba ko kaɗan. Wannan ba mu yadda ba. Kawai shi yanzu ya dai ya samu suna ne a san shi. A to ka sanu ka shiga, ai da mu moto wanda zai shafa mu dole ya sanu. Wallahi in ka wa ya san mai gemu a makogoro ne ya taɓa mu, yanzu ba shiga duniya ba. Wa ya san Musa Yusuf Asadu Sunna shekara nawa yake ta muƙabala da ɗan shiya? Wa to ɗan shiya masu wa ya san su, balantana sai Musa Asadu, wani Musa Asadu shirme. Shi ma da ya zo ya dan shafa, da ya dan shafa mu kaɗan, muka ɗan waiwaye shi, kaga shi ma ya sanu. Wallahi yanzu wannan da ba mu waiwaye shi ba, da ba mu taɓa shi ba, ba yadda da ya sanu. Ai ni na ji haushin ma, na ji haushi kaɗan da malamin mu suka ɗan dinga mayar mai da martani. Da an bar shi yanzu da ba wanda ya san shi. Wanda ma na ga sun yi mai da martani amma ba su makala hoton shi ba.
Wallahi ai da kun kiwaye shi da har yanzu da haushe yake ji, sun ki soyoye ne. Amma yanzu da kuka yi magana kan shi, kaga yanzu kowa ya san shi. To kawai in ma mun yi magana, in ma ban mu yi ba, manyan mu sun riga da sun ya riga da ya shiga duniya. Allah ya taimaka. To Allah sa dai a gane gaskiya, a daina kushe waliyai, a daina kushe abubuwa masu kyau. Kuma Allah ya sa ana cikin masu girmama annabi, cikin masu ɗaukaka annabi. Kuma Allah ya sa suna cikin masu da'awa mai kyau. Kuma Allah ya sa suna cikin masu ba da fatawa masu kyau. Kuma Allah ya sa ilimin ku ya amfani addini. Allah ya taimake mu, albarkace mu. Babu komai, babu komai. Da mu kan ilimi burin ka ka sanu, kowa ya san ka sanu, wannan haka ne. To amma na dai babu yadda da a san ya san, dole sai ya taɓa wani daga cikin mu. Yi mu kan alhamdulillah, Allah mu gode Allah wallahi. Gai mu yawaita zikiri da mu gai Allahu rahmanu, innal izzata lillahi war rasulihi wal mu'minina. Wallahi tallahi, innal izzata lillahi war rasulihi wal mu'minina walakin al munafiqina la ya'lamun. Wannan haka ne.